Akalla mutane 32 ne aka kashe sannan aka kama 490 a Afirka ta Kudu yayin da tarzoma ta ɓarke da kuma sace-sace a ƙasar. Jami'an lafiya sun ce akalla mutane 64 ne suka mutu sannan wasu fiye da 100 suka jikkata bayan wata mummunar gobara a sashen kula da masu coronavirus a wani asibiti a Iraki. Saudiyya ta kammala shirye-shiryen karɓar alhazan aikin hajjin bana cikin tsauraran matakan yaƙi da coronavirus. Alhazai 60,000 ne kaɗai za su yi aikin na bana. An samu ambaliyar ruwa a wasu yankuna na Burtaniya, abin da ya tilasta rufe wasu tashoshin jiragen ƙasa na ƙarƙashin ƙasa da kuma na fili. Katafaren jirgin ruwan nan na Ever Given, wanda ya makale a mashigar Suez Canal a Masar, ya fice daga tekun yankin Masar ɗin, a cewar wata majiya.